الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأسعد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Ibrahim Dasuki a nan jihar Sokoto.
الصلاة على المنبر. وصلى صلى الله عليه وسلم مرة على المنبر، وفي رواية أنه ذو ثلاث درجات، فقام عليه فكبر وكبر الناس وراءه وهو على المنبر، ثم ركع هو عليه، ثم رفع فنزل القهقرى حتى سجد في أصل المنبر، ثم عاد فصنع فيها كما صنع في الركعة الأولى حتى فرغ من آخر صلاته، ثم أقبل على الناس فقال: يا أيها الناس، إني صنعت هذا لتأتموا بي ولتعلموا صلاتي.
Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ya ce as-salatu alal mimbar, yin sallah akan mimbar yana halatta a yi sallah akan mimbari ko baya halatta? Ya ce wa sallah sallallahu alaihi wa sallam marratan alal mimbar, wata ran annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi sallah akan mimbari. Wa fi riwayatin annahu dhu thalathi darajat, ga wata riwayat mimbarin yana da darajoji guda uku, yana da matakai guda uku. Kuma mimbarin mu ya koma mai matakai guda uku kuma yana fuskantar jama'a ko? Tayyib. Mimbarin mai matakai guda uku. Faqama alaihi, sai annabi yayi tsaye akan mimbarin, fa kabbara wa kabbara nasu wara'ahu, annabi ya kabbarta, mutane baya ne suka kabbarta. Wa huwa alal mimbar, yana bisa mimbar yayi kabbarar ta farko. Thumma raka'a wa huwa alaihi, sannan annabi yayi ruku'i yana akan mimbarin. Thumma rafa'a, sannan annabi ya ɗaukako daga ruku'i. Fa nazala al-qahqara, sai annabi ya sauko da baya da baya, hatta sajada fi aslil mimbar, har annabi yayi sujuda a nan ƙasan mimbari. Tun yanzu ga mimbarin daidai da mu, mu gwada ya fi ko? Babu matsala, loudspeaker tana kai?
Tana kai, insha Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbari. Mimbari ne mai daraja guda uku ne, sai ya kabbarta sallah. Bayan ya gama ya yi ruku'i, ya ɗauko daga ruku'i yana bisa, fa nazala al-qahqara, sai annabi ya dawo da baya da baya.
Sallallahu alaihi
Har ya kawo fi asalin mimbar, nan ne asalin mimbar, ƙasa inda babu komai, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujuda. Mun fahimta da yayi ko? Ayi. Hatta sajada fi asalin mimbar, thumma ada, a raka'a ta biyu sai koma komawa. Bayan ya yi ruku'i ya yi sujuda, bayan ya yi ruku'i yana sama ya ɗaukako, ya sauko ƙasa ya yi sujuda ya gama, sai ya koma komawa bayan ya tashi tsaye a raka'a ta biyu. Fa sana'a fiha kama sana'a fi raka'atil ula, ya koma yi yadda ya a raka'a ta farko, watan yayi ruku'i a bisa, ya ɗaukako a bisa, da ya ɗaukako sai ya koma dawowa da baya da baya, sai da kawo asalin mimbari, tushen mimbari, ya yi sujuda, ya sallame sallah a ina kenan? A ƙasan mimbari ko? Ya kabbarta a sama, amma ina ya sallame? A ƙasa ya sallame. Hatta faraga min akhir salatihi, sai da ya gama sallah ta gaba ɗaya. A raka'a ta biyu yayi haka, ta uku yayi haka, ta huɗu yayi haka. Ina fatan mun fahimta ko? Sai da ya gama ta huɗu gaba ɗaya sallame, thumma aqbala ala nasi faqala, ko kuma ta uku in mai raka'a uku ce. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya fuskanci mutane ya ce musu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni sana'atu hadha lita'tammu bi, haƙiƙa na aikata wannan domin ku yi koyi da ni, wa lita'allamu salati, domin kuma ku san sallata. Kun ga liman da yana sama za a ga yadda yake sallah, ai koyi da shi ko? Don shi ni gaya muku cewa wajen da muka zo magana cewa inda ake kallo ƙasa ake kallo ana sallah banda mamu. Mamu yana kallon ƙasa kuma yana kallon liman. Ga annabi sun ya aikata, ce na yi ne domin ku ga yadda nake sallah. Kaga idan yana sama zai sauƙi kowa ya gane, ya ga yadda yake sallah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana da bambanci da azaman liman abu ya hau domin girma kawai. A diba nan duk muna sallah sai a ce ga inda liman ka hawa, sai a ce to saboda girmamawa liman shi bari a mai wani tudu ya dinga hawa. Wannan baya halatta. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ba mutane sallah sai ya hau wani dakali. Ɗaya daga cikin sahabbai yana nan tare da shi sai ya jawo shi ana sallah, sai ya dawo.
Bayan ya gama sai ya ce alam ta'lam annahum kanu yunhauna an zalika? Baka san an kasance ana hana mu yin sallah ko ana hana su, wata ana hana sahabbai su yi sallah liman yana sama ba mamuna ƙasa? Sai ya ce tazakkartu hina jazabtani, na tuna lokacin da ka jawo ni. Don haka baya halatta liman yayi sallah a wani abu sama mamuna ƙasa sai inda wani uzuri. Kaga idan yana son ya koya musu sallah, shi an mallamin su, shi zai koya musu sallah, ko kuma babu waje inda shike yana son ya hau, to wannan yana halatta ya hau ya yi sallah. Amma don ɗaya girmamawa a ce wannan liman babba ne, bai don haka tunda liman ya fi mu bai kasance wajen shi, shi kuma ya kasance ya yi mu, wannan baya halatta a hana haka. Tayyib.
السترة ووجوبها. وكان صلى الله عليه وسلم يقف قريبا من السترة، فكان بينه وبين الجدار 3 أذرع، وبين موضع سجوده والجدار ومن رشاد. وكان يقول: لا تصلي إلا إلى سترة، ولا تدع أحدا يمر بين يديك، فإن أبى فلتقاتله فإن معه القرين. ويقول: إذا صلى أحدكم إلى سترة فليدن منها، لا يقطع الشيطان عليه صلاته. وكان أحيانا يتحرى الصلاة عند الاستوانة التي في مسجده. وكان إذا صلى في فضاء ليس فيه شيء يستتر به غرز بين يديه هربة فصلى إليها والناس وراءه. وأحيانا كان يؤرد راحلته فيصلي إليها، وهذا خلاف الصلاة في أعضان الإبل فإنه نهى عنها. وأحيانا كان يأخذ الرهن فيعدله فيصلي إلى آخرته. وكان يقول: إذا وضع أحدكم بين يديه مثل مؤخرة الرحل فليصلي ولا يبالي من مر وراء ذلك. وصلى مرة إلى شجرة، وكان أحيانا يصلي إلى سرير وعائشة رضي الله عنها مضطجعة عليه تحت قطيفتها. وكان صلى الله عليه وسلم لا يدع شيئا يمر بينه وبين السترة، فقد كان يصلي إذ جاءت شاة تسعى بين يديه فساعها حتى ألزق بطنه بالحائط ومرت من ورائه. وصلى صلاة مكتوبة وضم يده، فلما صلى قالوا: يا رسول الله، أحدث في الصلاة شيء؟ قال: لا، إلا أن الشيطان أراد أن يمر بين يدي فخنقته حتى وجدت بد لسانه على يدي. ويم الله، لولا ما سبقني إليه أخي سليمان لرغبت إلى سارية من سوار المسجد حتى يطير به ولدان أهل المدينة. ومن استطاع ألا يحول بينه وبين القبلة أحد فليفعل. وكان يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفع في نهره وليدرأ ما استطاع. وفي رواية: فليمنعه مرتين، فإن أبى فليقاتله فإنما هو الشيطان. وكان يقول: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه.
Shek ya ce as-sutratu wa wujubuha. Wannan babin zai mana magana kan sutura da kuma kasancewa ta wajibi ne. Mai sallah duk lokacin da zai sallah ya sa sutura gaba gare shi. Za mu ji koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar farilla da sallar nafila, ko da yaushe yana sa sutura gaba gare shi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqifu qariban min as-sutura. Annabi sansan ya kasance yana tsayawa kusa da sutura. Ba a sa sutura hukuma daga can nesa ya kasance kana nesa da ita, dole sai kusa da ita. Yaya miƙdarin abin da ya kamata ya kasance tsawonka da ita, ga yanan zai faɗa muna. Yace fa kana bainahu wa bainal jidari thalathata azra, tsakanin shi fa kana bainahu wa bainal jidari thalathatu azra, tsakanin shi da sutura idan yana tsaye zai kasance zira'i 3, kamar daidai musan zira'i ko wannan shine zira'i, zai kasance kamar tsawon wannan 3 tsakanin da sutura lokacin da yake tsaye. Wa baina mawdi'i sujudihi wal jidari mamarru sha, tsakanin inda yake sujuda da sutura kuma inda akuya ke wucewa. Mun san lokacin da mutum na tsaye za a samu hili da yawa ko? Idan yayi sujuda cikin shi ne zai yi sujuda, sai ya kasance hilin da ya rage tsakanin da sutura inda akuya take wucewa. Don haka yanzu mutumin da ke son ya san in ni taho yin sujuda ya kamata in buɗe, wani yana buɗewa sosai ya kwanta Wani kuma yana takurewa sosai. In kana son ka sanya ya kamata in yi sujuda, sai ka yi tsaye. Lokacin da kake tsaye sai ka auna zira'i 3 tsakaninka da bango ko tsakaninka da wani abu. In ka yi sujuda, wannan ba dole sai kana cikin sallah ba, sai ka gwada. In ka yi sujuda ka ɗago ka gani shi tsakaninka da wurin sujudar ka da bango ko da suturar da kasa ya kai wajen da akuya ke wucewa. Idan ka ga ya kai wurin da akuya ke wucewa, to irin balance ɗin da ka yi cikin sujuda yayi kenan. Ina fatan mun fahimta ko? Idan ka ga cewa kuma ka ba hili da yawa, to irin balance ɗin bai yi ba, sai ka koya daga haka nan. Kaga in ka zo sallah ka san irin balance ɗin da ya kamata ka yi wajen sujuda. Ya kasance lokacin da kake tsaye tsakaninka da sutura zira'i 3, lokacin da ka yi sujuda kuma ka bar wajen da akuya kawai ke wucewa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wa kana yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa la tusalli illa ila sutura. Kada ka yadda kai sallah sai ka sa sutura. Kaga bai ce in kana banda in kana cikin masallaci ba, bai ce banda inda kaza, bai ce banda inda kaza ba. Ko cikin masallaci kake kamata ya kai sutura in dai ma mu kake. Wala tada ahadan yamurru baina yadayka, kada ka bar mutum ɗaya ya wuce gabanka. Fa in aba, idan ya ce sai ya wuce, faltuqatilhu, to kai fada da shi, ka unguje shi, ka hana shi wucewa, ka yaƙe shi. Fa inna ma'ahu alqarin, tare da shi akwai shaidan. Kaga wannan yaƙi ba ana nuhi haka kai zuwa halaka shi ko kashe shi ko wani abu haka ba, amma dai zaka yi fada da shi, zaka hana shi, zaka nuna mai, zaka ƙara nuna mai. Kaga in ya kiya lalle iya kashe shaidan kenan, yana son ya wuce tsakanin mutum da Ubangiji ne, wanda yake wannan kuma bai dace ba. Wa yaqulu, Annabi sansa ya kasance yana cewa idza salla ahadukum ila sutra, idan ɗayan ku yayi sallah zuwa ga sutura, yasa sutura, falyadnu minha, yayi kusa da suturan. La yaqta'u ash-shaytanu alaihi salatahu, kada ya bari shaytan ya kare mai sallah. Cikin abubuwan da ke kawo waswasi da yawa cikin sallah, rashin sa sutura. Wanda ya sa sutura ba wai zai bar waswasin ba kenan gaba ɗaya, amma ya bi wani mataki cikin matakan da ya shiga tsakanin da shaidan, shaidan ba zai zo ya yanke mai sallah ba. Wa kana ahyanan yataharra salata inda al-uswanati allati fi masjidihi. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kirdadon sallah, yana son yayi sallah a inda ginshikin da a cikin masallaci ne, domin ya kasance yayi mai sutura. Mun fahimta ko? Don haka ma in ka shigo za ka kabbata nafila sai ka dibi ginshiki. In baka samu ginshiki ba, ka dibi inda sahu yake, wasu mutane da ka san ba za su tashi ba, sai ka dawo da bayan su ka yi sallah. Kaga bai yiwa ya kasance ga mutane can gaba babu ginshiki wajen ka, kawai ka zo ka kabbata, hi gaban ka akwai hili da yawa kuma mutane suna so su wuce. Kaga wanda duk ya wuce kai adda laifi, shi ma yana da nashi laifi, amma kai ma kana da laifi. Wa kana idza salla fi fada'in laysa fihi shay'un yastatiru bihi. Annabi sansa ya kasance idan yayi sallah ga hilin da bai da komi da yake sututa da shi, garaza baina yadayhi harba, sai ya kafa mashi ne gaba gare shi. Fa salla ilaiha wan nasu wara'ahu, sai ya salla zuwa ga wannan harbar tashi da ya kafe, mutane suna bayanai. Kaga cikin daji inda babu kowa, ba a tsammanin wani abu ya wuce, amma sai ya kafa sutura. Sutura ibada ce ita kanta. Kakka ce to ainihin da zan sallah na san kowa bai tahowa. Idan ka shiga cikin ɗaki ka kulle kanka, ka shigo cikin masallacin nan ka kulle, kai ka gadin masallaci da daddare, tsakar dare za ka sallah, kuskure ne ka je inda babu sutura ka yi sallah. Ka tabbata babu mai zuwa ya buɗe ya shiga gaban ka ko? To Annabi sun ya ce la yaqta'u shaytanu alaihi salatahu, kada shaytan ya kare mai sallah. Shi shaytan kana gani ne, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shi kaga baka san ta inda zai shigowa ba, kila ko da kake kullewa yana ciki. Yayi ya ce to yau na ce dai ban samu kowa ba, ga na tauna zauna, bari in zauna, sai ka shigo, kaga ka isko shi. Tayyib. Saboda haka sa sutura ita kanta ibada ce. Za a sa domin masu wucewa, amma ko babu masu wucewa sa ta ibada ce, domin Annabi sansa ya kasance yana sawa. Wa ahyanan kana yu'aridu rahilatahu fa yusalli ilaiha. Wani lokaci kuma yakan aza abin hawa nai, sai ya aza raƙuma ta, sai ya sallah zuwa gare ta. Don haka lokacin da kake tafiya cikin daji, ko kake tafiya ga hanya, ko kake tafiya waye, ka aza mashin ɗinka ko ka aza motar ka, ka kai koyi da sunna. Sai ka tunka ce Annabi sallallahu alaihi yana aza abin hawa ne, ni ma ban yi aza nau abin hawa. Sai ka aza mashin ɗinka, sai ka yi sutura zuwa gare shi, sai ka yi sallah. Kaga ita dabba tana iya tashi, amma ta Annabi sallallahu tana da hankalin da ba ta tashi. To amma mashin ɗinka in dai ba kariya abba ka ba, kaga ba zai tafi ba ko? In ba handbrake abba ka ja ba, mota ba za ta tafi ba. Ka fi ƙara samun ƙarin tabbacin cewa ba zai tafi ba kenan akan raƙumi. To amma kuma akwai matsala, domin Annabi sallallahu ya hana ayi sallah inda raƙumai suke. Sai ya ce wa hadha khilafu salati fi aqanil ibli. Wannan kan ya saba masallar da Annabi ya hana, kuma ya saba masalla inda raƙumai ka kwana. Fa innahu naha anha. Annabi sallallahu ya hana yin sallah inda raƙumai ka kwana. Wasu sai su ce abin da yasa aka hana sallah inda raƙumai ka kwana saboda kashi da suke da fitsari, ba gaskiya ba ne.
Kashi da fitsari na raƙumai ba najasa ba ne, ana sha ne, ana ci ne, yana magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane sun zo Madina, da suka zo Madina suka zamna Madina, sai Madina ta bai karɓe su ba, sai kasance suna ta rashin lafiya. Sai annabi ya ba su raƙumai, ya ce su fita wajen Madina su yi kiwon waɗannan raƙumman, su sha nonon su, su ci kashin su, su sha fitsarin su. Fitsarin su yana magani. Fitsarin raƙumi yana maganin curutoci da yawa, domin raƙumi yana cin abinci ne, ko wani ice ya samu ci yake yi. Waɗannan itacen kuma su ne ake jiƙawa a yi maganin gargajiya, su ne ake sarrafawa a yi maganin bature. Sadaka annabi sun ya tabbatar da cewa suna da yana magani. Kaga in najasa ne, kaga ai ba za a sha ba ko? Annabi sun ba zai ce a sha fitsarin mutum ba ko kuma fitsarin wani abu da yake najasa ne, amma ce a sha na raƙumi. Saboda haka inda raƙumai suke kwana ba a sallah nan, amma ba saboda wai kashin raƙumi da fitsarin raƙumi najasa ba ne, a'a, saboda dai shaidan yana son zama inda raƙumai ka zama, sai yana zama inda raƙumai gargen raƙumma suke. Kaga garge daban kuma raƙumi ɗaya daban. Haka annabi sun san raƙuma ta ce yake azawa yayi sallah zuwa gare ta. Wa ahyanan kana ya'khudhu rahila fayadilahu fayusalli ila akhiratihi. Annabi san wani lokaci yana ɗaukar sirdin raƙumi ne sai ya gyara shi sai ya sallah zuwa gare shi. Wata ran ba raƙumi yake kallo yana sallah ba, zai yiwu wata ran ya zo da raƙumin, raƙumin ya ci ya ƙoshi sai ya aza shi ya sallah. Wani lokaci kuma an tsaya raƙumi na son ya je ya kiyo, sai annabi sun san ya saki raƙumin ya je ya kiyo kafin su su gama sallah, sai ya ɗauki sirdin raƙumin sai ya gyara shi ya aza shi gaba gare shi, yana dibi ne yana sallah zuwa gare shi. Wa kana yaqulu, annabi sansa ya kasance yana cewa idza wada'a ahadukum bayna yadayhi mithla mukhirati rahili ko muakhirati rahili, duk daidai ne, falyusalli wala yubali man marra wara'a zalika. Annabi sansa ya ce ya kasance yana cewa idan ɗayan ku zai sallah ya aza gaba gare shi gwargwadon ƙarshen sirdin raƙumi, abin da ake jingina gare shi sirdin raƙumi kusan tsawon shi ko, annabi ya ce wanda ya aza daidai da shi to yayi sallah ta, kada ya damu da abin da ya wuce gaba. Duk abin da ya wuce can bayan sitira babu ruwan shi da shi, amma tsakanin da sitira dai kai ya bari komai ya wuce. Wa salla marratan ila shajara, wani lokaci kuma da sallah sai sallah yana fuskantar bishiya, yana fuskantar itace, kun sani, kusan itace ko bishiya, ya tsaya ya sa ta gaba gare shi yana sallah. Don haka lokacin da ka samu babu wani abu sai bishiya, sai ya kasance tana gabanka, kana baya, kana sallah zuwa gare ta. Tsakaninka da ita zira'i nawa in kana tsaye? Uku. In kai sujuda kuma inda akuya take wucewa. Wa kana ahyanan yusalli ila sariri wa Aisha radiyallahu anha muttaji'atun alaihi tahta qatifatiha. Ya kasance wani lokaci yana sallah zuwa ga gado, watan sai ya kasance gadon shine sitira, Aisha tana kwance tana cikin katifarta, sai kasance ya sa gadon yayi sitira zuwa gare shi. Za mu karanta gaba an ce ba a sitira da mace ko? Za an ce mace in ta wuce tana kace sallah, ba a sitira da mace ba, in ta wuce tana kace sallah. To kun ga shi ba wucewa ta yi ba ko? Tana kwance ne ya kasance ya sa ta sitira, tana bisa gado ya yi sitira da gado. Wannan ke nuna cewa kenan ko cikin gida kake, kaga sallar dare ce wannan, ba sallar farilla bace ko? Ya muka gane ba sallar farilla bace? Domin annabi ba zai sallar farilla cikin gida ba ko? Da shi da Aisha zai yi sallar farilla ne a masallaci, haka nafila ce yake yi, amma duk da haka nan a cikin ɗaki. Don haka yaushe yake sallar dare? Da daddare ko? Amma duk da haka nan ga gado ga sitira tsakani ne da alƙibla. Kaga iyaka cewa babu mai kwankwasa mai wannan lokacin, babu wani zuwa cikin gida ya shiga wannan lokacin, amma dai ana buƙata a sa sitira ne. Ko ka tabbata 100% babu mai wucewa, sa sitira ibada ne, shi kan shi matsayin ibada yake, don kada ka bari ya kasance ya wuce ka. Wa kana ahyanan yusalli ila sari wa Aisha radiyallahu anha muttaji'atun alayhi tahta qatifatiha. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yada'u shay'an yamurru bainahu wa bainas sitira. Annabi sansa ya kasance baya barin komai, ba cewa aka yi baya barin kowa ba, baya barin komai ya shiga tsakanin da sitira. Faqad kana yusalli idh ja'at shatun tas'a baina yadayhi. Wata ya kasance yana sallah sai wata akuya ta zo tana so ta wuce gaba gare shi. Fasa'aha, sai annabi ya yi rigengeniya da ita, ya wuce ya rigata, hatta alzaqa batnahu bil ha'id, har annabi cikin shi sallallahu alaihi wasallam ya taɓi bango. Kaga kenan bai bari ko akuya ta wuce gaba gare shi ba. Sadaka ba za a bari akuya ta wuce ba, ba za a bari musa ta wuce ba, ba za a bari komai ya wuce gaban ka ba tsakaninka da mai sallah. Na gaya muku na taɓa karantar da wani littafi a makarantar islamiyya, ɗalibai suka ce amma wannan akuya da ita ma tana da hankali. Akuya gidan manzon Allah ta sallallahu alaihi wasallam, duk da yadda take dai tafi akuya gidan kowa ko? Komi na gidan manzon Allah ya fi na komi na gidan kowa. Wannan babu shakka, haka muke itikadi. Ba mu itikadin cewa wani shine yahi manzo Allah ma ana ce mai lam yalid wa lam yulad. Kun ji kasif ko?
Ana ambaci suna wani cewa lam yalid wa lam yulad. Asiri yana ci gaba da tonuwa. In wani ya faɗi haka sai a ce an yi ƙazahi, yaushe aka ce haka, yaushe aka ce haka. To amma kaga irin wannan mai hankali ya kamata ya fahimta ai. Mai hankali ya kamata ya gane. Ko da yaushe abin da muke cewa wayannan mutanen ba dukkanin su ba ne lalatattu. Wani kawai an rataya mai tasbaha, an kawai mai hoto, an ce albarka za a samu. Bai itiqadin lam yalid wa lam yulad, bai itiqadin haka nan ga wani mutum. To amma kaga yanzu da ya fahimci cewa lam yalid wa lam yulad, ya gane inda tafiyar ta tafi. Haka sai shi ya jaye kai ne idan yana son alkhairi ga kai ne. Wa marrat min wara'ihi, sai akuya ta wuce bayan shi sallallahu alaihi wa sallam. Wa salla salatan maktuba fa dhamma yadahu. Wata ran annabi sallallahu yayi sallah cikin sallar farilla, sai ya jinƙe hannun shi. Kafin haka nan, don me aka cewa a sa sutura? Cikin hikimomin da malamai suka ambata, kamar da Ibn Qayyim ya ambata, shine lokacin da mutum yake ganawa da wanda ya fi kowa so, wanda yake ganawa da mahaifin shi, ko yake ganawa da matar shi, ko yake ganawa da ɗanɗan shi, to baya son kowa ya zo ya shiga tsakanin su. To lokacin da mutum yake ganawa da Allah wanda ya kasance shi ya fi soyuwa gare shi, to bai kamata ya bari kowa ya wuce gaba gare shi ba. Ina fatan mun fahimta ko? Wannan shine hikima ɗaya daga cikin hikimomi na tunkuɗe wanda ya zo zai wuce gabanka, ko kuma hana shi ya wuce gabanka idan kana sallah zuwa ga sutura. Wa salla salatan maktuba fa dhamma yadahu. Wata ran annabi ya yi sallar farilla, yana cikin sun sahabbai so ga yana jimƙe hannun shi, yana jimƙe hannun shi. Kun ga wannan duk shi ke nuna cewa sahabbai suna kallon shi lokacin da yake sallah. Don haka liman ya kamata a dinga kallon shi, ana kallon mutum yana kallon gaba gare shi lokacin da yake sallah, yana kallon inda yake aza goshin shi da hannayen shi, sannan yana kallon liman, domin ya san cewa liman tasowa yayi ko komawa yayi, zamnawa yayi ko miƙewa yayi. In bai kallon liman ba zai iya gane haka ba. Wanda kuma yake ba liman yake bi ba, watan ba saman farko yake ba, sai ya dinga kallon wanda aka gaba gare shi. Don shi a Sa'id bin Musayyib ya ce na yi sallah shekara 40 a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa kallon duddugin kowa ba. Kun gane abin da ke nufi ko? Watan sahun farko yake. Mun fahimta ko? Sahun farko yake, shekara 40 yana sallah a sahun farko. Kun ga wayannan magabatan su ya kamata mu yi musu addu'a. Shekara 40 sahun farko yake, kuma waje gare cikin masallaci, ba cewa aka ga wajen shi ba, kwahin kowa ya taho ya taho wannan wajen ya zauna. Watan wani abu ya taba kowa da shi, akwai wani yaro wanda ke shaƙi, ya zan sarki shaƙi, ana ce mai Hajjaj bin Yusuf. Duk kun ji labari ne ko? Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi tun yana ɗan ƙaramin yaro ya kasance ja'iri ne, ya kasance baya ji, yana da shaƙiyanci. Sai ran ya yi sallah kusa ga Sa'id bin Musayyib. Abinda yake yi, da ya ga liman ya gama karatu zai ruku'i, sai ya sauya ruku'i kafin liman. In liman zai tasowa sai ya sauya ya taso, in liman zai sujuda sai ya riga shi, in zai tasowa ya taso. Wai shi ba a riga ne, bai yadda liman ya riga shi, saboda kangaranci ne, irin bai da ladabi. In kasa ana cewa baka da biyayya ga na gaba ko, to shi ko liman ma bai yadda sai liman ya yi, shi bai da biyayya. Da ya gama sallah, yana saurayi ne haka, yana yaro, da ya gama sallah ya yi wuf zai tashi, ana cewa assalamu alaikum, ya wuf ya tashi ya tafiya ta yi. Sai Sa'id bin Musayyib ina sai ya jawo zanin shi, sai ya sa karkashi ne, sai ya danne, yayi yayi ya tashi, ya kasa tashi, yana ta tasbihi ne, yana ta ambaton Allah. Da ya tashi ya kasa tashi, sai ya kashe wuta, sai ya zaman ne, sai ya tsaya ne. Da ya gama sallah sai ya juyo shi ya ce mai tusalli hazihi sala, kai kan yi irin wannan sallah haka kake yi, ka riga liman ruku'i, ka riga shi ɗauka kowa. Wallahi laqad hamamtu an adriba bin alayya hadha wajhak, wallahi na so in sa takalmi na wannan, kaga suna shiga da takalmin su masallaci su yi sallah kenan. Yace na so in sa takalmi na wannan in bugi fuskarka, kakka sake irin wannan sallah. Ya ƙyale bai ce ko bai tashi kakkabe ya tafiya ta yi. Ya tafi ya ci gaba har ya girma, ya ci gaba da abubuwa har ya zama gwamna a lokacin Abdulmalik bin Hisham. Aka yi posting ne Madina. Da zuwa ne maimakon ya ofis sai ya masallaci. Ya ce wani ya taɓa gaya min wata bakan magana a masallaci. Dama ja'iri ne, yana zuwa sai iske shi wajen shi, sai ya ce mai anta sahibul kalimat, kai ne ka taɓa gaya min wata bakan magana lokacin da ni sallah kusa gare ka? Sai ya bugi gaba ne ya ce eh, an gaya ma domin ka gyara sallah. Sai ya ce jazakallahu khairan ma jaza muallimin an tullabihi. Ya ce Allah ya saka maka mafifici alkhairin da ya saka ma mallami akan ɗalibai ne. Wallahi ban taɓa sallah ba sai da na tuna ka. Sai tashi ya kakkaɓe ta ta gidan sarauta. Ala kulli halin, wanda ke sallah ya ce ya shekara 40 yana sallah masallaci bai taɓa ganin duddugin wani gaba ne ba. Yana nufin kenan yana sallah a sahu na gaba. Tayyib. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, fa damma yadahu ko, sai ya jimƙe hannun shi, sahabbai na gani. Falamma salla qalu, lokacin da ya gama sallah sai suka ce ya rasulullahi, a hadatha fi salati shay'un, shin wani abu ya auku cikin sallah da muka ga kana jinƙe hannayenka? Qala, sai annabi sun ce la, ba wani abu ya auku cikin sallah ba, illa anna shaytana arada an yamurra baina yadayya.
Sai dai shaidan ya so ya wuce gabana, fa khanaqtuhu, sai ni shaƙe shi, hatta wajadtu barada lisanihi ala yadi, har ni ji a sanyin harshen shi akan hannuna. Watan da shaidan ya ji shaƙa sai harshen shi ya fito kamar na kare. Harshen shi ya taba hannu Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce waimullahi laula ma sabaqani ilaihi akhi Sulaimanu laktubita ila sariyatin min sawaril masjid. Annabi sun sai ce na rance da Allah, ba don abin da dan uwana Annabi Sulaiman ya riga ni da shi ba na cewa wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Annabi sun sai ce ba don haka ba, laktubita ila sariyatin min sawaril masjid, da nasa an ɗaure shi cikin ginshiki cikin ginshiƙan masallaci, hatta ya tsifa bihi wuldanu ahlil Madina, har in ba yaran Madina su kewaya mai su dinga ja ne suna wasa da shi. To amma Annabi sun ce in ni haka na saba ma addu'ar da dan uwana Annabi Sulaiman yayi, da ya ce yana roƙon Allah ya bashi mulkin da baya yiwuwa ga wani bayanai. Allah ya bashi mulkin mutane da aljannu, ya kasance yana sarrafa su, yana magana da su, yana wani abu da su. Don haka sai ya kasance ni kuma ban yi irin wannan abu ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya nuna tawadu'u ne, ya nuna girmamawa ce ga magabata, ko da yake shine shugaban su sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kenan. Sannan wannan ya nuna mana cewa shi yana ganin aljannu, a shi yana ganin aljannu har yana ganin shedan. Ga ya ga shedan har yayi magana da shi, amma mu ba mu iya ganin shedannu, ba mu iya ganin su, domin Allah ya ce muna suna ganin mu da su, ko shedan yana ganin mu da shi da jama'a tai, min haythu la tarawnahum, ta inda ku ba ku ganin su, ta inda mu kenan ba mu ganin su. Kuma wannan ya nuna cewa komai ba a bari ya shiga gaban mai sallah, hatta shaidan da ya kasance shi yana gani ne ya so ya kace mai sallah, ya kasance ya hana shi. Sannan wannan yana nuna cewa shaidan shi ya fi kowa rashin yanke tsammani, shi kowa bai bari ba. Jihar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo inda shi ke bai bar shi ba. Da kakka rudu da kaga kana ganin cewa ka fi shaidan, ko kana ganin yanzu ka wuce shaidan, to shine ya kai ya samu nasara kanka, shi ya gama da kai. Da da kake ganin ka gama da shi, to shi ya riga ya gama da kai. Jiya da suka yi da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, ya kasance cewa da ya ce ma ɗanai ga abin da ake ciki, ɗanai ya yadda, ya dinga biya ta cewa kada ka yadda, ya dinga biya ta, ya jefe shi ya koma biya ta, ya jefe shi ya koma biya ta, har so nawa? Har so uku yana biya Annabi Ibrahim alaihi salam. To ashe ba daga Annabi Ibrahim ɗaya tsaya ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana son ya ɓata mai sallah, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe shi, sannan ya kasance bai bar ya bi gaba gare shi ba. Sai Annabi sun san ci gaba da ce musu faman istata'a alla yahula bainahu wa bainal qiblati ahadun falyaf'al. Duk wanda yake samun dama cikin ku ta kada ya bar ɗaya ya wuce tsakanin shi da alƙibla. Alƙibla nan tana nufin sutura. Duk wanda yake samun dama kada ya bar wani ya wuce tsakanin shi da alƙibla to ya aikata, kada ya bar wani ya wuce tsakanin shi da sutura ya aikata haka. Wa kana yaqulu, Annabi sallallahu ya kasance yana cewa idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nasi, idan ɗayan ku yayi sallah ya sa wani abu da ka suturce shi tsakanin shi da mutane, fa arada ahadun an yashaza baina yadayhi, ɗaya daga cikin mutane ya so ko kuma cikin wani abu ya so ya wuce gaba gare shi, falyadfa fi nahari, falyadfa fi nahari, ya dunguje shi a masoka, a yanka ne a gaba gare shi, ya sa hannu ya soke shi a wannan wurin. Wal yadra mastada'a, ya yi ƙoƙarin tunkuɗe shi gwagwadon yadda ya samu dama. Wa fi riwayatin falyamna'hu marrataini, gota riwaya ya hana shi har sau biyu, ya nuna mai ya hana shi. Fa in aba falyuqatilhu, idan ya kiya to ya yaƙe shi. Fa inna ma huwa shaytanun, lalle shine shaytan din. Saboda in ba shaytan ba kana son sai ka wuce tsakanin mutum da Ubangiji ne, ai ka zan shaytan. Dama shaytanu akwai shi cikin mutane da aljannu, ko minal jinnati wan nas. To duk wanda ake so yake so ya shiga tsakanin mutum da sutura, wanda bai sani ba kaga bai sani ba, amma ka sani ana hana ka, kana ƙoƙarin wucewa, to in ka karanta minal jinnati wan nas sai ka tuno da shi, ka ce ashe shine wan nas din. Annabi sansa ya ce mutum ya yaƙe shi domin shi shaidan ne, domin ba shaidan ba babu wanda ke son yayi aikin sabo ana hana ka kana cewa sai kayi. To wa'annan hadisan duk da ya kawo suna magana shi mai sallah ya yi ƙoƙari ya sa sutura kuma ya hana a wuce gaban shi, sai ka aza gare shi ɗaya ne, to shi wanda zai wucewa fa sai kawo muna na gaba. Wa kana yaqulu, Annabi sallallahu ya kasance yana cewa law ya'lamul mar'u bayna yaday musalli madha alaihi, da mai wucewa gaban mai sallah ya san abin da akai ne na zunubi, lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamura bayna yadayhi, da ya tsaya har 40, har ko shekara 40 ko kwana 40. A wancan lokacin abin da akwai mafi karanci shine kwana. A wannan lokacin babu irin wannan agogo. To yanzu a ce ko minti 40 za a ce ka tsaya, ai daga magariba isha ita yi ko? To kaga ka tsaya ka jera da ka wuce gaban mai sallah in ka san abin da zai samun ka na zunubi. Wasu kuma suna cewa da ya tsaya kila mil 40 tsakanin ne da shi, kan ma ya kusa da ya ce tsaya mil 40 ya fi mai ya wuce gaba gare shi. To amma abin da ya fi ya tsaya 40 na kwana ko yini, Ko da yake dukkanin fasarar guda biyu tana shiga, amma ala kulli halin wannan hadisin da ya nuna mana cewa haɗarin da wucewa a tattare da wucewa gaban mai sallah, ka wuce tsakanin shi da sutura. Saboda baya halatta ka wuce tsakaninka da gaban mai sallah alhali gaban shi akwai sutura. In ka yi haka, ka yi babban saɓon da ka tsaya har 40, komai mara kaddarawa, ko shekara 40 ko kwana 40 ko sati 40, to ka tsaya hakan ya fi ka wuce gaban mai sallah in dai akwai sutura gaban shi. In babu sutura gaban shi, ya za ka yi? Idan mutum ya zo yana sallah, ya kabbata sallah tsakiyar masallaci, babu sutura gaban shi, za ka kaddarta zira'i 3. In ka kaddarta zira'i 3, to ka bashi sai ka wuce wakka. Ka kaddarta tsakani ne da ni yanzu akwai zira'i 3, shikenan sai ka wuce wakka. Dama sutura ana aje ta ne me matsayin zira'i 3 ko? To da ka kwatanta zira'i 3 sai ka wuce wakka, babu laifi in ka wuce wakka, wallahu ta'ala alam. Sai mu karanta na gaba.
ما يقطع الصلاة. وكان يقول: يقطع صلاة الرجل إذا لم يكن بين يديه كآخرة الرحل المرأة الحائض والحمار والكلب الأسود. قال أبو ذر: قلت يا رسول الله، ما بال الأسود من الأحمر؟ فقال: الكلب الأسود شيطان.
Yace ma yaqta'us sala, abin da yana kace sallah in ya wuce gabanka. Wata lokacin da kake sallah, annabi ya gaya mana kada ka bari wani abu ya wuce gabanka. In ka bari wani abu ya wuce gabanka da gangan, kayi laifi, kayi sabo, amma sallar ka bata kace ba, sallar ka bata kare ba, za ka ci gaba da sallar ka. Amma in wa'annan abubuwan da za mu faɗi yanzu suka wuce, ita kan sallah ta ɓaci. Menene? Wa kana yaqulu, annabi sallallahu alaihi ya kasance yana cewa yaqta'u salatar rajuli idza lam yakun bainahu baina yadayhi ka akhirati rahili almar'atu wal ha'id wal himar. Cewa sallan mutum tana kacewa idan ya wuce gaban shi kuma babu sutura gaban shi, babu gwagwadon akhiratul rahil, ƙarshen sai da raƙumi, almar'atul ha'id, mace wadda ta isa haila. Mun fahimta ko? Ba an ce mar'atul ha'id ba ana nufin mai haila ba, a'a, mace wadda ta isa haila. Annabi sansa ya ce la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimar. Annabi sansa ya ce Allah baya karɓar sallah al-ha'id sai da mayafi. In ka ce alha'id, mace mai haila, ai mace mai haila ba ta sallah ko? Ana nufin mace da ta isa haila. Don haka duk mace da ta isa haila ta wuce gabanka, sallah ta yanki. Na ɗaya kenan. Wal himaru, da kuma jaki, wal kalbul aswad, da baƙin kare, in sun ka wuce gabanka sallah ta kace. Qala Abu Dharr, sai Abu Dharr da mai rawaito wannan hadisin sai ya ce qultu ya Rasulullah, sai ni tambaye ni ce ya manzon Allah, ma balul aswad min al ahmar, me bambancin baƙin kare da jan kare? Ba duk kare ne ba? Faqala, sai annabi sun ce al kalbul aswad shaytanun, baƙin kare shaydan ne. Saboda kawai ina abubuwan guda uku in sun ka bi gaba gare ka kana sallah, sallah ta yanke. Mace wadda ta isa haila, ba wai sai wadda lokacin tana haila ba, don wadda lokacin tana haila ka shiga wahala kenan. In kana nan wata sai ka tsaye, haila kike ko ba haila kike ba, kaga ka yanke sallar ka kenan. Ba ka ganewa ko kanwa kace ba ka iya gane lokacin take haila, lokacin da ba ta haila. Saboda ka ba ka a ce macen da ka haila, domin an ce haka ba a iya gane wadda ka haila, amma a hankali kana gane wadda ta isa haila, wadda ta balaga, kana gane cewa wannan ta balaga, wannan ta isa haila, ta wuce gaban ka, sallah ta yanke, babu sallah. Haka nan jaki in ya wuce gaban ka babu sallah. Haka nan kare baki in ya wuce gaban ka shi ma sallah ta yanke. Kun ga annabi sun sai gaya mana ashe kare baki shedan ne. Saboda haka za mu samu fa'ida cewa kare baki shedan ne, kuma idan ya wuce gaban mai sallah, sallah ta yanke. Amma in ba wa'annan abubuwan ba, to duk abin da ya wuce gaban mutum sallah ba ta yanke ba, amma in ya bari ya wuce yayi laifi, domin annabi ya ce kada ya bari ya wuce. Ko da akuya ce ko da dabba ce, sai kasance shi za a rubuta ma zunubin yayi sake, ya bari wani abu ya wuce gaba gare shi. Don haka dai wannan duk yana nuna mana muhimmanci, cikakken muhimmanci na sutura, da kuma in ka sa sutura kada ka bari komi ya wuce gaba gare ka. Sai mu karanta babi na gaba.
الصلاة تجاه القبر. وكان ينهى عن الصلاة تجاه القبر فيقول: لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها.
Yace as-salatu tujahal qabri, sallah a sa kabari gaba gare ka yana halarta ka sa, tunda an ce ka sa sutura, sai ka iske ya kasance kila irin gida ne wanda an ka turbude wani mutum, sai ka ce ga kabari nan bari in sa shi ya kasance gabana shine sutura. Yana halarta haka ko baya halarta? Yace wa kana yanha anis salati tujahal qabri, annabi san ya kasance yana hani ga ayi sallah ana fuskantar kabari. Fa yaqulu, yana cewa la tusallu ila al-quburi, kada ku yadda ku yi sallah kuna fuskantar kabari, ku sa shine sutura. Sannan wala tajlisu alaiha, Sannan kuma kada ku zauna akan kabarrukan. Kaga musulunci na farko ya hana ayi sallah an sa kabari shine sutura, domin yana iya saddu zari'a ya wuce mutum zuwa ga bautar kabarin. To duk abin da zai kai ka zuwa ga bautar kabari ba a so, duk abin da zai kai ka zuwa ga bautar wani Allah ba a so. Don shi aka ce kabarin ma ba a yadda ka sa shi ya kasance shine sutura ba. To don haka kabari walakanta shi ake. Sai annabi ya ce wala tajlisu alaiha, kada ku yadda kuma ku zamna akan kabari. Sai kaga kenan musulunci yana girmama kabari, musulunci yana hana a shiga da takalmi inda kabari yake. Bayan ka ana ta tsallakar kabari da takalmi, sai dai in ya shigo makabarta an kawo inda kabarka suke sai a cire takalmi ya kasance a riƙe. Baya halatta ya kasance ana takin su da takalmi, baya halatta a zamna bisa kabari. Mutum yana da daraja, ko ya mutu sai kasance an darajanta shi, ba a zamna bisa kabarin shi ba, amma a yi sitira da shi baya halatta. Akwai da yawa masu tafiya ya kasance suna yin sallah suna sa kabari sitira gaba gare su. A hubbarin nan ni na gani wani na sallah wai shi ba kabari yake wa sallah ba, wai amma albarka yake nema. Kaga wannan iyakan lalacewa kenan. Yaushe ake zuwa cikin kabari ake zuwa a nemi albarka? Haka ake nema albarka? Wannan duk abu ne wanda ke saba mako yawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kabari girmama shi ake, wannan girmamawa ba a sallah bisa gare shi sannan a yi mai addu'a. Babu abin da yake buƙata illa shi kanshi a yi mai addu'a. Amma cewa a yi sallah wajen shi domin a samu albarka ko a yi sallah wajen shi domin kaza, wannan kuskure ne, ya saba mako yawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
النية. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى.
Anniya, niyya. Yanzu mun yi magana huskanta alƙibla ko mun yi magana a tsayuwa a cikin sallah, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam tsaye yake yi. Mun yi magana a aza hannun dama, mun yi magana aza hannun dama, ba mun yi magana aza hannun dama, mun yi magana sitira, cewa mutum ya sa sitira idan yana sallah ko mun yi wannan magana ko mun yi magana in ya ga dama yana sallah da takalmi ne, in ya ga dama yana cirewa ya aje, duk ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu kuma mutum duk ya gama wannan, don haka yanzu sai ya niyyar kabbarta sallah, shine ce anniya. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama ya qulu innamal a'malu binniyat. Annabi sallallahu ya kasance yana cewa dukkanin ayyuka ana auna su ne da niyya. Duk wani aiki da ake duniya ana auna shi ne da niyya. Idan Allah tabaraka ta'ala zai baka niyya, zai baka lada, zai diba gwaggwadon niyyarka. Mun san ƙarshen hadisin ko annabi sun ce wa inna ma likulli imrin ma nawa, kowane mutum kuma za a rubuta mai abin da yayi niyya. Mun san annabi sun ya magana hijira ciki, wanda ya hijira saboda Allah da manzo ne, hijira ne nan ga Allah da manzo ne. Wanda ya hijira saboda wata mata da yake so ya aura ko kuma duniya da yake so ya samu, hijira tana ga abin da ya niyya. Wata mutane biyu za su yi hijira, mutane biyu za su yi hijira daga Makka zuwa Madina. Guda yayi ne saboda Allah kadai, saboda yana son ya tafi wajen annabi. Guda kuma yayi ne domin kwastoma ne ya koma Madina, don haka shi ma bai ya koma Madina domin a ci gaba da kasuwanci, domin wanda yake son ya aura ta koma Madina, bai ya bita domin a je a yi aure ko kuma a ci gaba da abin da ake yi. Kaga duk wannan yana nuna mana cewa komai kake yi kai shi saboda Allah kadai. Yanzu wannan karatun da ake zuwa, wani yana zuwa saboda Allah domin ya fahimta, wani zai yiwu ba insha Allah ba cikin wannan karatun ba, wani karatu da aka yi zai yi wani ya je da wani niyya ko kamar irin yadda ake zuwa a sace takalmi. Kaga ya je aka samu ai karatu an gama an sace takalmi, kaga an samu matsala kenan. Kaga wani ya je da wata niyya daban wanda yake ba niyyar karatu ta kashe ba ko niyyar sallah. To duk abubuwan da aka yi, mutane za ka samu wannan yana da niyyar ƙwarai, wannan yana da wata niyya. Don shi ake so ka kyautata niyyarka. Kun je makaranta da mutane, kun yi karatu, an taso, wani an rubuta mai lada, kai an rubuta ma zunubi. Domin kai ka je ne niyyar sata takalmin mutane, ko baka samu ba sai an rubuta ma zunubi. Ka je ne domin ka samu kuskuren mutane, kawai ka samu kuskuren mutane ka dinga watsawa, kaga ko baka samu ba sai an rubuta ma zunubi. Ka je ne domin ka anshi bashin ka ga wani, inda ma ka je ne don kai karatu, in an tashi sai ka anshi bashin ka gare shi. Ka jefi tsuntsu biyu da duce ɗaya, amma kuma ka yi na samun lada ta kwana. Amma in ka zo ne domin ka anshi bashin ka ga wani, ka san yake zuwa karatu, kaga ka zo ne domin kasuwanci, har yanzu da kasuwanci ka zo, suka bai in an fita ka anshi bashin ka, amma dai kaga babu lada, kaga abu ya saba. Don haka ya kamata duk yadda za mu yi, duk abubuwan da muke na ibada mu yi su ne mu yi su saboda Allah. Idan mu yi saboda Allah, hakan kawai zai sa ladar su ta same mu, hakan kawai zai sa su amfane mu a duniya da lahira. Ya kamata mu karanta babi ɗaya sannan mu tsaya haka nan.
التكبير. ثم كان صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بقوله الله أكبر، وأمر بذلك المسيء صلاته كما تقدم، وقال له إنه لا تتم صلاة لأحد من الناس حتى يتوضأ فيضع الوضوء مواضعه ثم يقول الله أكبر. وكان يقول مفتاح الصلاة الطهور، وتحريمها التكبير، قليلها التسليم. وكان يرفع صوته بالتكبير حتى يسمع من خلفه. وكان إذا مرض رفع أبو بكر صوته يبلغ الناس تكبير يبلغ الناس
Takbirahu sallallahu.
يكبر الناس تكبيره صلى الله عليه وسلم. وكان يقول: إذا قال الإمام الله أكبر فقولوا الله أكبر.
Ga alama na ga lokaci yayi gaskiya. Sai mu tsaya nan, sai mu fara da takbir, sai mu fara da kabbara harama sati mai zuwa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.